Bismillahirrahmanirrahim. A lokacin kashi na 12. Tabbas kuwa Hajiyar Masa na tuna an yi hakan, don abin ni ma ya tsaya min a rai sosai, don wata rana yaya babba ta ce wai kifi ne ta dafa wa yaranta, ta zaunar da Sadauki, wai ga nashi da ta aje mai, sai da ya cinye shi tas. Ya kusa gama ci ne sai ga baban gida ɗanta ya shigo yana cewa Sadauki ya raga mashi, amma ba kunya a gabanmu yayi take cewa wai a'a, shi kaɗai ta yi, kada ya ba yaron. Amma da shi Sadaukin ya miƙa wa ɗan uwan sauran da ya rage, sai ta yi wa yaron nata jan ido akan idan ya ci sai ta ɓata masa rai sosai wallahi. Daga baya ne tunane-tunane ya zo min cewa me zai sa yaya ta hana baban gida cin kifin bayan ta ce a tare ta dafa masu da shi. Wallahi ko an yi haka, dan ba a fi watanni ba yaron nan ya fara birkice min, na rasa gane rayuwarsa gaba ɗaya a gidan nan. Shagon da suke fita gaba ɗaya ma ya daina fita, duk faɗan Alhaji dole ya sa mai ido ya bar shi don ba yadda za a yi da shi. To kin ji ke mai cewa wai duk sharri ne na malaman tsubbu kawai kawai, ko ku ɗin ai ba ku tsira ba. Nan ta faɗa musu abin da su ma suke ciki a rayuwarsu. Haba, gaskiya abin kan da ban mamaki, in ji Maryam, don cewa fa su Lawisa ba su kai mu ba komai ba, ba su kai mu da komai ba, amma kullum gidan nan su ne da sabbin samari. Kai ga ka zaune ko tsoho bai zuwa ya ce yana son mutum. Amma gaskiya duk wacce ta yi mana wannan abin, in ji Amira, sai Allah ya saka mana wallahi. Ai ko biki ce Allah zai saka muku, ko biki ce ba Allah zai saka muku, dan zai zo ma kan mai shi da yardar Allah. Yanzu dai ga wannan ya ce na kawo muku ku fara sha, nan da sati 2 zan koma na karɓo muku sauran haɗin insha Allahu. Tana ƙoƙarin sance ledan da ke hannunta, kuma ya ce da hannunki zaki ba kowane yaro ya sha wannan rubutun, shi kuma Sadauki idan da hali ya ce na zo mishi da kanshi akwai abin da zai yi da shi wanda na zo mishi da kashin shi akwai abin da zai yi da shi wanda zai sa ko warin ƙwaya ba zai so ya sake ji ba a rayuwarsa. Cabɗi. Ai kuma shine babban magana wallahi, dan na san ba zai yarda ba ya bani saboda shegen taurin kai ne da shi, in ji Mai Jidda. Lallai ni ma na yi tunanin haka tun a can, amma dai yanzu ki yi ƙoƙari ki bashi wannan. Ta ƙara fito da wani ƙulli, ya ce da nonon akuya zaki haɗa ki bashi ya shanye, ya ce idan har abin ya yi aiki za ki ga kwana 2 yana yawan barci, ki ƙyale shi, maganin ne yake aiki a kan shi. Nan dai ta ba da har da wanda Samira za su yi wanka da hayaƙi da shi don makarin sihirin da ke kansa har da shi gayyar aikin. Mai masa, na gode, na gode ƙwarai da gaske. Ban ma san kalar godiyar da zan yi miki ba ni wallahi. Wai yanzu dan Allah shi mutum bai faɗi a wanda ya min wannan aikin ba don mu sani? Ya faɗi bai faɗi ba, ya dai ce min mata biyu ne sai namiji guda, kuma ba a tare suke aikin ba, kowa tashi ta fishe shi ne. Ya ce shi bai son tonon asiri, buƙatar shi dai aiki yayi kyau a samu biyan buƙata, don faɗin zai kawo haɗin hasumi. Ikon Allah, yanzu ni mai na tarewa mutane har na samu maƙiya daga cikinsu haka. Mai masa, mai nake da shi a gidan da ya tsone wa mutane ido da shi har za a yi min haka wai? Nuna yaran Mai masa ta yi ta ce ga su kuwa, abin da kika raina shine ya dame su su. Wallahi maji na fi zargin su mama da umma dan su ne ba su ƙaunar mu a cikin gidan nan. Kada ku yi zaton haka ya kasance ba su ba ne ɗin, dan zato zunubi ne ko da ya zama gaskiya. Kada a zo ana zaton wuta a masaƙa a same shi a maƙera. Haka ne fa, to amma gaskiya su sun fi nuna ba su ƙaunar mu sam wallahi, tun muna yara mun san da haka. Yanzu dai a bar wannan zancen don koma waye mu bar shi ga Allah, shi zai saka mana. Yanzu Mai masa, nawa zan ba wannan bawan Allah kenan ko dan ni ma na ruɗe wallahi. Dole ki ruɗe ai, don wannan magana ba ƙaramar magana ba ce, saboda yanzu a lokacin muke kana barci ana maka nasari aka. Na san dai nan dai suka ɗan taɓa hira lokaci tsakaninsu, ta yi masu sallama ta bar musu nan.
Ta bar su nan suna jimami. Da farko maganar bai so damun Mai Jidda ba, amma da dare ya kasa barci tayi tana nazari akan irin zaman da take da abokan zamanta a gidan. Wanda dai ita daga babu ruwanta da hasadan ko ɗayansu balle zuriyarsu, bata taɓa tunanin wai ta aikata wa ɗan ko wannansu wani mugun abu ba ko da a baki ne, amma yau gashi ita an saka ta gaba har 'yan yaran da ta haifa a gida ba a bar su ba don hassada kawai. Ita da ke da yara uku kawai kacal, amma wai sun tsone idon mutane, idon masu 7, 9 da 4. Haba jama'a, kishi hauka ne, wai har da zaka salwantar da ɗan kishiyarka kan baƙar kishin da iyakar shi nan duniya, shi kuma lahira inda za a yi hisabi. Lallai yanzu lokaci yayi da kowa zai kama taka tsantsan da ɗan abin da Allah ya bashi don gujewa sharrin shaiɗanu mutane. Gaskiya sai yanzu na san na yi mugun sakaci akan yaranta, don ita ko goro bata taɓa basu ba da sunan wai tsarin jiki. Musamman ma shi Sadauki wanda ya tashi tun yana yaro da shiga idon jama'a, don haka yake kamar ɗan Larabawa, ga kyau ga ilimi ga kunya ga shi da miskilanci. Bai shiga harkar kowa a gida ba, har gari baki ɗaya ba za ta iya cewa ga ainihin abokin shi na ƙuruciya ba, balle ma yanzu da ya koma haka. Ta yi ta yi ta san ko da wa yake hulɗa da har ya fara wannan shaye-shayen, amma ta rasa ainihin abokin shi. Dan dama dama yaron malamin da suka yi karatu a gurin shi na Islamiyya ana ce da shi Munir. Shi Munir har yanzu yana zama da mahaifin shi yana koya wa yara karatu a ƙofar gidansu, don haka ba ta zargin Munir da wani harkar shashanci ko kaɗan, sai ma jin daɗin shi na aminin shi da take yi. Don ta san ko banza zai ɗan dinga mashi nasiha akan sabon halin da ya ɗauko ma rayuwarsa. Sai da dare ya shigo gidan, har zuwa yanzu in ka gan shi kamar natsatse yake, sai dai gaskiya bai bari ba, don bai jin zai iya barin sha gaskiya da wuya. Amma dai yanzu shan da yake yi na tsanaki ne, a ganin shi yana wayo ne don kada a gane shi. Abin da bai sani ba shine ƙarfin addu'ar mahaifa ne ke tasiri a kan shi a lokacin. Dan Alhaji ya ba da kuɗi ana mishi addu'a yanzu sosai, saɓanin da can da yake ɗaukar abin da wasa. Ya faɗa wani aminin shi a kasuwa irin halin da yaron nashi Sadauki yake ciki. Mutumin ya yi murmushi ya ce, Alhaji kenan, kai kuma kai ka ma yi arziki yaro ɗaya ke wannan halin. Ni wallahi har da yarana mata suka faɗa cikin wannan mugun rayuwar, nayi nayi abin ya fi ƙarfina, dole na sa wa sarautar Allah ido. Ka san sai mutum ya ɗaga hammatar shi ake jin wari, amma yanzu duk wanda ka gani yana da matsala akan iyalin shi, sai dai mutum ya rufe kawai. Dan abubuwa ne ga su nan ba iyaka da lokaci ya kawo mana, sai dai Allah ya kyauta kawai. Akwai wani malami na zan kai ka gurin shi inda abin da zai iya maka sai ya taimaka mana da shi, don ka san kowa da irin abin da ya karɓe shi. Mai yiwuwa ni ban ci nasara ba kai ka ci. Abubuwa da dama Alhaji ke yi akan Sadauki, amma ba wanda ya sani a gidan, har ita mahaifiyar yaron ma kanta bata san yana yi ba. Don ita gani take ita kaɗai ce ke da damuwa akan yaron kawai, shi ai yana da wasu. Bata san cewa shi ma abun kamar ya fi damun shi ba, don shi ke fita yana ganin duk gari kowa ya san da ɗan shi mashayi ne. Ya zama mutumin banza ne, dan banza kenan a idon mutanen gari ai. Suna hanyar su na dawowa ne wani abokin shi ya tare shi a hanya yana ce mai bayan sun gaisa, Alhaji yaya aka yi ne yaron ka ya samu abin arziki amma kuma kuka yi sakaci da haka? Ban fahimce ka ba ai, wani ɗan nawa ne nan ke kike nufi daga cikinsu? Ya ce UF mana, ɗan ƙwallon nan da ke gidanka, an ce an zo sayen shi ya fita zuwa Ghana buga ƙwallo amma ba ku yarda ba. Kana nufin Umar Faruk kenan? Ko Sadauki muke kiran shi ai shi fa. Wallahi yaron ya iya ƙwallo sosai, don haka ne ma coach ɗinsu ya mashi hanyar fita, amma wai ba ku yarda ba. Sai abokin tafiyar Alhajin ke cewa, kai amma ku Alhaji ba ku kyauta ba da kuka hana shi zuwa, ai wannan hanya ne na samu nan ma abin da muke ganin 'yan kudu kawai ke yin sa, yau gashi ya kawo ga yaranmu. Don Allah ku bar yaron nan ya ci gaba da wasan Shi, kada ku lalata mashi hanyar samunsa. Shiru Alhaji Habu yayi dan shi bai ma san da zancen ba a rayuwar shi, dan ba wanda ya taɓa faɗa masa haka. Ya ce cikin mamaki, gaskiya ban da masaniya akan wannan magana, ni in ba yanzu ba dai ɗin ba bai taɓa samuna da wannan zancen ba gaskiya, amma zan bincika na ji ko mahaifiyar shi ta san da zancen ita. Gaskiya a bincika, don kaga har tim ɗin farko sun shiga gasu sun dawo da abin arziki mai yawa wallahi. Don Allah Alhaji ku bar yaron nan ya tafi, don akwai alheri sosai ga wannan harkar, don ba harkar banza ba ne gaskiya. Ga yaron naka yana samun yabo sosai a gurin abokan shi da ma mutanen gari, don haka a bar shi kawai ya tafi ko zai zama alheri a nan. Sun yi sallama da mutumin bayan sun kama hanya da abokin shi ne mutumin ke cewa, kaga ikon Allah ko kai duk ka damu kanka, gashi ashe mutane kallon mutumin kirki ma suke ma yaron. Sadauki ya gayar da Maji a cikin mutunci tare da tambayar ta lafiyarta. Maji ta bashi amsa a taƙaice, da sauƙi alhamdulillah, dama ai kai ne ka so kashe ni da raina. Murmushi kawai yayi irin nashi can saman fuska ya ce, a yi haƙuri don Allah, insha Allahu na daina ai. Suna nan suna ɗan hira, shi dai yana zaune bai ce komai ba kuma bai ma sauraron sa, hankalin shi na daga maganar Maji. Ki Amira, ɗauko min ledar nan na saman TV stand ki kawo min. Ba musu Amira ta miƙe ta ɗauko ledar take cewa, kawo min ludayi a kicin. Bayan an kawo ludayin ta buɗe roban maganin ta zuba tana mai addu'a a bakinta cewa, Allah ya sa wannan maganin ya mana aiki a jikinmu baki ɗaya. Baba na zo nan, ta ce tana zaune a saman sallayar ta. Bai tsaya ba ya miƙe zuwa gurin uwar tashi. Miƙa mishi ludayin da maganin ke a ciki tai tana faɗin, duƙo ka sha. Duk da bai so bai musu ba ta bashi ya karɓa ya sha. Ta shayar da shi da hannunta kamar yadda aka umarce ta da ta yi. Haka ta yi wa Amira da Maryam. Sai ga Bintu ta fito daga cikin ɗaki ta ce, ya ki ‘yata, zo ke ma ki karɓa kin ji. Bintu ta ƙaraso, kamar yadda suka sha haka ita ma ta sha maganin daga hannun Maji, inda Maji ta shanye sauran maganin gaba ɗayan shi da ludayin. Sai kuma ta haɗa wani na sha ta ce a miƙa wa Sadauki wanda ke zaune ya ƙura wa TV ido kamar yana kallo. Sai da ta tabbatar ya sha komai kamar yadda aka ce, ta ce, ɗauko mashi abincin shi kin ji. Ana kawowa bai tsaya ba ya karɓa tare da miƙewa. Maji tana faɗin, ina kuma za ka tafi ne wai? Ya ce ɗakin shi zai tafi ya ci. Ta ce, to ka dai ci abinci don na ga kana wani rama can. Sai da safe ne ta je gaida mijinsu yake ce mata ta dakata yana da magana da ita. Haka yasa Hajiya Kubura ta fita daga ɗakin. Ya ce daga ita ai duk maganan ta shafe su, don haka Sadauki ne zancen da za mu yi da ita. Me kuma dan nawa yayi, in ji Hajiya Kubura take tambayar shi da sauri. Bai yi komai ba, wani magana ce dai aka tare ni da ita akan shi, wai zancen ƙwallon bal ɗin ƙafan da yake. Oho, Allah ya sa alheri ce ta sa mai muka magana. To kusa haka ne dai, dan wai ashe sun buƙace shi da ya tafi ya buga masu bal a ƙasar Ghana, amma sai ya ce wai gida an hana shi zuwa. Shine na ce ni dai ban san da zancen ba, amma ƙila ita uwar ta san da zancen. Eh na sani, ta bashi amsa, amma kuma na faɗa mai hakan bai yiwuwa. Kada ma ya ƙara min zancen, shine yake ta faman fushi a kwanaki ai har ya je yayi wannan aika-aikar. Kai amma Hajiya Maijidda baki kyauta ba gaskiya. Ai wannan abin alfahari ga kowanmu ne a ce an samu haziki daga gidanmu. Amma me yasa ni ba a shawarce ni ba kika yanke hukunci ke kaɗai? Maji ta ce, Alhaji na ga baka ra'ayin wannan ƙwallon da yake yi ne. Sannan kuma yana nan ma a tare da mu, yaya aka ƙare balle ya tafi wata uwa duniya can inda babu mai kwaɓa mishi. Haba, kwaɓo fa daga Allah yake, mu iyakar mu da shi addu'a ne a duk inda yake. Amma ai wannan wani babban abin alfahari ne idan Allah ya sa mashi hannu, in ji Hajiya Kubura. Ni kam gaskiya sai na ga kamar hakan zai ƙara jefa shi cikin mugun halin da ya sa kanshi a ciki ne. Alhaji ya ce, yanzu dai idan ya shigo kafin na tafi ki ce ina magana da shi don in ji yaya zancen yake ne. Mai Jidda Maji bata daɗe da barin gurin mai gidan nasu ba sai ga Sadauki ya shigo, don yau sammako zai iya fita saboda yana process Kan fita sabis ɗin shi. Bayan sun gaisa ne Maji take cewa, yaya aka yi Alhaji ya san da zancen zuwa ƙwallon da kai min bayan na faɗa maka cewa ba na ra'ayin hakan tun farko? Cikin muryar shi na rawa ya ce, wallahi Baji ban sani ba, don ba mu yi magana da kowa ba a gidan nan. Ta ka gode wa zai wa Allah da uwarka Hajiya Kubura, don na ga ta ɗauki abin haikan ita akan dole sai an barka. Na ko san tun da ta magana Alhaji yarda zai yi ba fashi, amma ya dai ce idan ka shigo ka same shi yana neman ka wai. Masu sauraro, ma ɗa kashi na gaba.